Ana zaman ɗarɗar a jamhuriyar Nijar, a inda jiya Lahadi wa'adin da ECOWAS ta ɗibarwa sojojin da suke mulki a jamhuriyar Nijar na su mayar da mulki ga hamɓararren shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa kai tsaye ECOWAS za ta gudanar da taron koli kan Nijar a Abuja. Sannan kuma Nijar ta sanar da rufe sararin samaniyarta da iyakokin ƙasar. Har ila yau kuma Faransa ta dakatar da duk wani tallafi da take baiwa Burkina Faso. Sannan kuma Italiya ta nemi ECOWAS ta tsawaita wa'adin da ta baiwa sojojin Nijar. Sannan kuma Mali da Burkina Faso za su tura tawaga zuwa Nijar domin shigar musu faɗa. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. ECOWAS za ta gudanar da taron koli kan Nijar a Abuja. Ƙungiyar ƙasashen Yammacin Afirka wato ECOWAS ko CEDEAO ta ce za ta gudanar da taron koli a babban birnin Najeriya wato Abuja a ranar Alhamis domin tattauna batun Nijar inda aka yi juyin mulki. Wakilin BBC ya ce a ranar Lahadi jagororin juyin mulki suka yi watsi da wa'adin da ECOWAS ta basu na mayar da mulki ga hamɓararren shugaban ƙasar wato Bazoum Muhammad kan mulki, ko kuma su fuskanci matakin soji. Ƙasashen Burkina Faso da Mali sun ce za su tura tawagar haɗin gwiwa domin nuna goyon bayansu zuwa ga Nijar. Mali da Burkina Faso za su tura tawaga zuwa Nijar. Ƙasar Mali ta ce za ta tura tawagarta ta haɗin gwiwa da Burkina Faso domin jaddada goyon bayansu ga sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar ɗin. Sanarwar na zuwa ne bayan da sojojin na Nijar suka yi watsi da umarnin ECOWAS na mayar da mulki ga hamɓararren shugaban ƙasa bisa karagar mulkin ƙasar. Sojojin Nijar sun sanar da rufe sararin samaniyar su da iyakokin ƙasar, sun kuma ce a shirye suke wajen kare ƙasarsu. Kawunan ƙasashen ƙungiyar ECOWAS ya rabu kan ɗaukar matakin soji ga Nijar, ko da yake shine mataki na ƙarshe da ƙungiyar ta ce za ta ɗauka a kan Nijar. Najeriya da Ivory Coast na kan gaba wajen jaddada buƙatar mayar da shugaba Bazoum bisa shugabancin ƙasar. Sai dai shugabannin mulkin soji na ƙasashen Mali da Burkina Faso sun nuna goyon bayansu ga sojojin Nijar, sun kuma ce za su shigar musu faɗa matsayar ECOWAS ta kai musu hari. Sannan kuma Italiya ta nemi ECOWAS ta tsawaita wa'adin da ta baiwa sojojin Nijar. Ministan harkokin wajen Italiya ya yi kira ga ƙungiyar ECOWAS da ta tsawaita wa'adin da ta baiwa sojojin Nijar na mayar da mulki ga hamɓararren shugaban wato Bazoum Muhammad. Hanya ɗaya da za ta bi ita ce hanyar diflomasiya. Ina fatan ECOWAS za ta tsawaita wa'adin da ta ɗibarwa Nijar, in ji Antonio Tajani, sakataren harkokin wajen Italiya. Da yammacin ranar Lahadi ne shugabannin sojojin Nijar suka rufe sararin samaniyar ƙasar bayan da wa'adin da ECOWAS ɗin ya cika. Sakamakon wannan matakin, dukkanin jiragen ƙasashen waje masu ketawa ta sararin samaniyar ƙasar sai dai su sauya hanya ko kuma su koma ƙasarsu ta asali. Sojojin sun ce ƙasashen ECOWAS biyu sun fara shirye-shiryen kai hari Nijar, sai dai ba su ba da hujjar da take da tabbatar da hakan ba. ECOWAS ba ta fitar da wata sanarwa ba tun bayan da lokacin da ta ɗibarwa sojojin ya cika. Faransa ta dakatar da duk wani tallafi da take baiwa Burkina Faso. Faransa ta sanar da dakatar da duk wani tallafi da take baiwa Burkina Faso da suka hada da ayyukan ci gaban ƙasa da kuma kasafin kuɗi. Sanarwar na zuwa ne bayan da gwamnatin sojin Burkina Faso ta ce za ta ɗauki duk wani matakin soji da ake son ɗauka kan jagororin juyin mulki a Nijar a matsayin ƙaddamar da yaƙi gare su. Ita ma gwamnatin sojin Mali ta ɗauki irin wannan matakin, ta jaddada goyon bayansu ga sojojin makwabciyarsu wato Nijar. Sannan kuma Nijar ta sanar da rufe sararin samaniyarta da iyakokin ƙasar. A jamhuriyar Nijar, Wa'adin da ƙungiyar ECOWAS ta baiwa sojojin da suka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar na su komar da burikansu ko kuma su mayar da mulki ga hamɓararren shugaban ƙasa kuma shugaban farar hula, wato Muhammadu Bazoum, ba tare da wata-wata ba. Gwamnatin sojin Nijar ta sanar da rufe sararin samaniyar ƙasar da kuma shirin kare iyakokin ƙasar na ƙasa. Wakiliyar BBC ta ce, "Muna sa ran ƙungiyar ECOWAS za ta fitar da wata sanarwa daidai lokacin da wa'adin ya cika ko matakin da za ta ɗauka nan gaba, amma shiru kake ji." Kawunan mambobin ƙungiyar ECOWAS ya rarrabu kan ɗaukar matakin soji, inda Najeriya da Ivory Coast suke kafe kan lallai a dawo da mulki hannun shugaba Muhammadu Bazoum, su kuwa Mali da Burkina Faso ke goyon bayan sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar. Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraron mu za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da danna alamar ɗan yatsa, domin haka ne zai ba mu goyon baya da kuma ƙarfin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Mun gode, bisalam.